Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 39. Magana ta gaba ba alfarma nake nema a gare ka ba Saifuddin. Umarni ne nake baka a matsayina na malamin ka kuma sarkin ka. Ina mai baka umarni daga fito da mata aure zan aura maka ita ko ƴar wace ce, ni zan aura maka ita. Saifuddin, aure za ka ƙara yi a cikin watan nan. Wata irin zabura tare da zara idanu Saifuddin ya cikin tsananin mamaki da kaduwa ya fara nuna kanshi da alamun tambaya. Aure kuma? Ni kuma in yi wani auren kuma? To ita Zaliha fa mata kishiya? Da ranka da yi murmushi tare da dafa kafaɗin Saifuddin din. Jin an dafa shi ne ya sa shi juyowa ya kalli wanda ya dafa shi. Kai rinka jujjuyawa ganin Dran Kadin na cewa, "Haba Saifuddin, aure ba aka ce kai ba yaƙi ba. Me ne wannan firgitar da ɗimaucewa? To kai a zaton ka barin ka zami ka zauna ba mata ne?" Kan shi ya jujjuya tare da zaro ya fara rubutu, dan yana kamar dai ba sa fahimtar sa ne. Baba, aure kuma? Ko wata ɗaya ban yi da aure ba, ya za in kuma yin wani auren? Ina da mata ai za ta dawo. Dan Allah baba ka ba baba malam haƙuri. Ba zan fa iya zama da mata biyu ba. Murmushi Dran Kadi tare da cewa, me zai hana Saifuddin, tsab za ka iya zama da mata biyu. Wayyo Ahmad kam ji yake tamkar ya tashi ya riƙa taka rawa don daɗin wannan umarni na dattijan arziki baba malam. A ran shi yake cewa, shegiya ifritiya, kin jaza wa kanki kishiya. Aure ne da in Allah ya da za a yi shi. Ummi kam ita kanta ta ji daɗin wannan abu. Yes, tunda ɗin tana da lafiya har yana da muradin aure. An yi kuma ta gudu, ashe ko dole a nemo mishi wata matar. Murmushi ta lokacin da Saifuddin ya juya yake mata magana da yaransa. Wai Ummi, ke ma na ga murmushi kike yi, ni fa mijin mace ɗaya ne, ta ya zan ƙara wani auren? Cikin dariya ta ce, a'a to ni kuma ina ruwana. Ka dai ji umarni ne ya ce ya baka ba neman alfarma ba. Turƙash, wannan shine ana wata ga wata. Kawai shi kam Saifuddin ido ya zuba musu ganin fa da gaske suke yi. Kuma Baffa Alma yayi na'am da hakan har cewa yake. Ahmad, ku yi ƙoƙari ku fitar da mata auren don cika umarnin sarkin ku. Kun ji dai ya ce nan da mako 2 yake so a yi auren. Wata mugu harara Saifuddin ya danna wa Ahmad ganin yadda yake ta dariya jin daɗi har da cewa, insha Allah ko kawo Ali za mu fito da matar, ayi komai kamar yadda malam yake so. Shi ko ba malam cikin son kwantar da hankalin Saifuddin ya ce, ka nemi matar da take son ka, ni zan yi maka komai na auren ko sisin ka bana buƙata. Shi fa yanzu ganin sai yake kamar almara. Su ko nan suka gama tattauna komai. Ganin azahar ta yi ne yasa suka yi addu'a suka tashi daga taron, suka sallama Ummi suka fita baki ɗayan su. A nan masallacin cikin gidan nasu suka yi sallah, kana su ba malam da Dran Kadi da malam Adam suka tafi. Su Baba Aliko suka dawo cikin gidan suka ci abinci sannan suka ƙara jaddadawa Saifuddin batun auren sannan suka tafi. Su Baba Ali na fita, Ahmad ya kwashe da dariya har da dukan cinya. Cikin jin daɗi ya kalli Saifuddin da ya haɗe fuska, gidan shi ɗaya ɗaga mishi tare da cewa, ya aka yi ni angon mata biyu a wata ɗaya? Kai alhamdulillah, lalle wannan dattijan ya cika adalin mutum. Ka ganin da mako 2 kana tare da sabuwar amaryar taka dal a leda. Wani irin bugu ya kai wa Ahmad, da sauri ya kauce tare da cewa sai fa an maka auren nan. Dariya Ummi ta gani yadda Saifuddin din ya haɗe fuska, cikin dariya ta ce, to wai duk wannan haɗe fuskan na menene wai? Dan an ce za a ƙara maka aure? Kan shi sun kirba tare da ya ce komai ba. Ahmad da ya gyara zaman sa tare da duban Saifuddin din cikin zolaya ya ce, manya kenan angon mata biyu. Gaskiya ba kowanne namiji ba ne zai taki sa'a irin wacce ka taka. Auren mata biyu a wata ɗaya kacal, lalle Saifuddin kai ɗan gata ne. Harara Saifuddin din ya watsa wa Ahmad tare da haɗe fuska. Wani irin abu yake ji a makoshinsa. Sam shi a tsarinsa babu auren mace wadda ta wuce sama da ɗaya a rayuwarsa. Ummi ce ta ɗan saki murmushi tare da duban Ahmad cikin kulawa ta ce, ni kaina na ji na gamsu da batun ƙarin auren Saifuddin, amma sai dai ban san wace kalan mata kuma zai ƙara samuwa ba, musamman ma yanzu da ya ce ba wata wacce yake so. Murmushi Ahmad ya cikin nutsuwa ya ce, Saifuddin ai mai farin jini ne. Muna nan zaune za mu ga wata santaleliyar budurwa ta bayyana da neman aurensa. In wata ta gudu wata za ta zo. Ita ko diyar taki Zaliya in ta ga dama ta fi ruwa gudu. Ya ƙare magana yana gintse dariyarsa, dan sosai yake jin wani irin farin ciki yau din. Dan ya san ta hanyar ƙarin auren Saifuddin ne kaɗai Zaliya za ta cika cikin hankalinta, kuma ta nan ne Saifuddin zai samu nutsuwa. Kai Saifuddin ya dan girgiza tare da lumshe idanunsa, kana ya buɗe su lokaci guda. Duban Umar nasa ya cikin body language ɗinsa yake yi mata alaman cewa ba shi da ra'ayin ƙarin aure, san babu auren mata biyu a tsarinsa. Idan ma ya ƙara auren ya zai yi da matar? Kanshi ta shafa cikin bashi ƙarfin gwiwa ta ce, je ka sha maganin ka, gobe za mu yi maganar. Kana kai ta addu'a Allah ya tabbatar maka da alkhairi a cikin lamarin. Kanshi ya gyaɗa mata cikin bin umarnin ta ya juya ya nufi side ɗin shi. Ita ko ta koma cikin ɗakin ta zuciya ta falfarin ciki. Addaramu ta kira ta sanar mata abin da yake faruwa. Abin ya yi matuƙar faranta mata rai. Dan ta ce insha Allah zan zo gobe idan ya Adnan ya bar ni. Allah ya kai mu. Amin amin ta amsa suka yi sallama. Washe gari da yamma Saifuddin na zaune a gaban Ummi cikin nutsuwa yake mata tambayar me yasa za ta bari ya ƙare mishi aure bayan ta san shi mai rauni ne. Wani irin yalwataccen murmushi Ummi ta tare kamo hannun shi. Addarama wacce tun da ta shiga cikin kicin din haɗo kanta abin da za ta ci ta dawo cikin falon. Zama ta yi tare da duban su Ummin. Don Ummi da sauƙi ajiye zuciya tare da duban Abdurrahman cikin kulawa ta ce, kin ji sauyi shi baya son wani ƙarin aure wai shi mai rauni ne. Duban sa Abdurrahman ta cikin kula da ɗan nutsuwa. Cikin son fahimtar da shi ta ce, akan maganar ƙarin auren nan ba wai zaɓin ka ake nema ba. Zaɓin da aka baka dai kawai shine ka fito da wata wadda kake ganin ta kwanta maka a rai. Amma ƙarin aure ka sa a ranka cewa insha Allah babu fashi. Ita wadda kake mutuwa so din ba guduwa ta daga gare ka ba.
Saboda haka ni dai ina goyon baya da ka sake yin wani auren, dan gaskiya ba za mu baka ka cigaba da zama a haka ba. Fuskar sa ya haɗe tare da duban su duka biyun. Cikin body language ɗinsa ya yi musu alama da cewa a hakan ne zai ƙara aure bayan koyaushe bisa keke yake? Ko dai sun manta cewa shi ba cikakken lafiyayye ba ne, ko kuwa sun manta da cewa shi ɗin mai rauni ne? A yanda yake ma gaskiya bejin zai iya zama da mata biyu. Murmushi Adda Rahama ta tare da tasowa ta ƙaraso inda yake. Hannun da ta sanya inda ta tafa kafaɗinsa cikin ƙauna da tausayinsa ta ce, "Ni na tabbata kai ba rago ba ne, na san zaka iya rayuwa da mata huɗu ma ba biyu ba. Kai jajirtaccen namiji ne Saifuddin, saboda haka kada ka bari rauni ya ziyarci tunaninka. Tun a da kai jarumi ne, haka yanzu ma kai ɗin jarumi ne. Sannan ka fi kowa sanin da kasa ba ta taɓa zama kasawa. Sai dai ga wanda ya bari zuciyarsa da kuma tunaninsa suka mace. Saboda haka akwai yaushe ka sa a zuciyarka cewa kai ɗin jarumi ne, sai dai kuma in salon tarjiyar ka ce haka." Ta kare magana tana mai ɗan bubbuga kafaɗinsa, tana murmushin zancen wai shi mai rauni ne. Wato a ce ba zai iya jure mu'amala da mata biyu ba ko? Shiru ya tare da lumshe idanunsa. Hakan na nufin cewa kenan ba shi da wani zaɓi? Ko kuwa dai kaddararsa ce take ƙoƙarin canzawa? Ganin yayi shiru ne ya sa Addarahama komawa kan kujera ta zauna. Nan ta shiga cin abincin ta hankalin ta kwanci. Da sallama ya tudun ya shigo cikin falon Ummi. Ganin sa a zaune ga kuma hammansa da ya haɗe fuska ya sanya shi ƙarasowa cikin falon. Jakar makaranta da kuma littattafan da ke hannunsa ya watsa akan kujera. Zama ya dabas akan sofa tare da miƙe kafafunsa. Cikin shagwaba haɗi da kasala ya dago idanunsa a sangarce dubu Ummin ya ce, "Ummi, I'm so tired. Ƙafata, bayana, idona, kunne na, duwawuna, kai ko ina ɗina ma ciwo suke min." Murmushi Ummi ta tare da cewa, "To sannu autana. Ai dai ku kam gaba ɗaya haka kuke. Abu kaɗan ki gajiyar da ku sai ka ce ba gwaraza ba." Sake shagwabe fuska ya cikin salon sakalci ya ce, "Wallahi Ummi, makaranta ba daɗi. Duk a cika ku da lectures. Ifa ko ɗan hutu ba mu samu ba." Ƙare magana yana mai ɗago kansa inda ya kallon Saifuddin wanda ya haɗe fuska. Inda ya kawar da kansa gefe da alamun cewa baya cikin yanayi mai daɗi. Cikin kulawa haɗi da faɗuwa gaba a sanya Hayatuddin ɗin ya ce, "Hamma." Kasancewa Saifuddin ɗin ya juyar da fuskarsa zuwa wani ɓangare daban, hakan ya sa bai ji kiran da Hayatuddin ɗin ya yi masa ba. Dan dama sai yana kallon ka ne sannan yake karanta abin da kake faɗa ta hanyar kallon yanayin motsin bakinka. Shi yasa yake da yawan kallon, amma ba ga wanda yake son ya gane abin da zai faɗa. Ganin Hamman nasa bai san da cewa yana yi ba, hakan yasa ya taso da sauri. Ƙarasuwa gaban Hamman nashi yayi, hannun shi ya ɗora akan kafaɗin Hamman nasa. A hankali Saifuddin ya ɗago da kansa. Duban Hayatuddin ɗin ya sai kuma ya kau da kansa gefe. Hakan ne yasa jikin Hayatuddin ɗin yayi sanyi. A take kuma ya ci gabansa ya faɗi, ƙirjinsa ne ya shiga duka cikin zuciyarsa ya ce, "Na shiga uku, bari Hamma na ya samu labarin cewa yau na fita daga makaranta na bi Kamis mun tafi yawo ba." Cikin ɗari-ɗari da fargaba ya kalli Ummi wadda ke ƙoƙarin tashi. Cikin ɗari-ɗari da fargaba ya kalli Ummi wadda ke ƙoƙarin tashi don komawa ɗaki. Da sauri ya rufa mata baya. Jin mutum a bayanta ya sa ta juyowa, kafi Hayatuddin ɗin daidai da tare da cewa, "Lafiya ka kalau ko kake biye da ni sai ka ce wani ƙaramin jariri? Ko dai ka aikata wani rashin gaskiya ne?" Ummi ta faɗa tana mai ƙare masa kallo. Dan tsafta san yaranta, da zarar sun yi wani abu da ba daidai ba takan saurin ganewa, ko daga halin rashin nutsuwa da za ta gansa a ciki. Kamar dai ne ta fara zargin yanayin canjin nutsuwa Hayatuddin. Kife kife Hayatuddin ya da idanun shi tare da cewa, "A'a, babu abin da ne, kawai dai na garan Hamma Saifuddin ne kamar a ɓace yake." Ajiye zuciya dai tare da cewa, "Rabu da Hamman naku, gata ake son a yi mishi kuma wai baya so." Da sauri ya ce, "Ummi, wani irin gata ne?" Murmushi ta tare da cewa, "Wai fushi yake dan an ce masa ya ƙara aure, shine yake ta fama haɗa rai sai ka ce an ce wani abu mun da ba daidai ba." Cikin zaro ido Hayatuddin ya ce, "Ha, Ummi, ni ku ce in yi auren mana, tunda dai baya son gatan ni ku yi min." Cikin mamaki da al'ajabi zazzaro ido Ummi ta kana ta kasa iya tana kallon shi da nazartar shi. Shi da sauri ya dawo da nutsuwar shi gudun kar ta rambo shi. A jiya zuciya mai ƙarfi Hayatuddin ya soke, ya gode wa Allah da ya sa ba asirinsa ba ne ya toni. Domin ya san tabbas idan Hamman nasa ya gane irin abubuwan da yake yi, to fa kashinsa ya bushe. Ya san sai an raba sa da duk wani abu nasa na jin daɗi. Ya ratsa wasu ya tare da cewa, "To Ummi, me yasa zai ƙara aure, yaushe ma yayi auren?" Harara Ummi ta watsa masa tare da cewa, "To kai me ka sani a cikin auren da kake tsoma baki a cikin abin da babu ruwanka?" Kan shi ya jujjuya tare da cewa, "Wallahi ba abin da na sani. Kawai auro mishi mai son shi tunda shegiyar nan ta ki zama." Haɗe fuska Ummi ta tare da cewa, "Hayatu, ba yayi ka bace kake ce mata shegiya? To a kul wallahi kada in sake jin kaza kan min yata. Dan mu dai Zaliha bata kima ba, bata mana wani laifi ba, ita dai auren ne ba ta so." Murmushi tare da shafa kansa ya ce, "Afuwan ya Ummi, ba zan sake ba. Ni ma na san Zaliha na san mu, amma ina jin haushin ta in na tuno ba ta son Hammana ne ya sa ta gudu." Ya ƙara shi magana tare da juya inda ya fice daga ɗakin. A falo ya samu Addarahama, har yanzu Saifuddin na zaune a falon. Komawa kan sofa ya zauna inda ya matso kusa da Addarahama da ke cin abinci. Duban sa Addarahama ta yi tare da cewa, "Ba fa zan ci da kai a haka ba, ka je ka wanko hannunka." Dan shagwabe fuska ya tare da cewa, "Dan Allah Addarahama, mu yi karɓe karɓe dan na gaji. Da ma kafin na zauna ne kika ce na wanko hannun nawa." Kai Addarahama ta girgiza tare da cewa, "Allah ya shirya ka, sarkin lalaci kawai. Da ce kai mace ne tabbas da an yi uwar san jiki." Murmushi kawai tare da amsar spoon ɗin da ke hannunta. Haka suka shiga yin karɓe karɓe, idan ta yi loma guda ta bashi spoon ɗin shi ma ya loma. Duk wai saboda tsananin ganda ɗauko spoon kaɗai ya gagare sa. Ummi ce ta fito daga cikin ɗakin hannunta ɗauke da wayarta. Duban Saifuddin ta tare da cewa, "Baffa Ali ne ya kira." Dago kai Addarahama ta tare da cewa, "Akan magana auren ne ko?" Kai Ummi ta jinjina tare da cewa, "Ƙwarai kuwa. Ko da na faɗa musu babu wacce a yanzu Saifuddin ɗin yake so. Cewa wannan ba uzuri ba ne, za a nema masa ko a cikin dangi."
Idanu Saifuddin ya ɗan zaro waje, kasancewa yana kallon ummin nasa, hakan ne sa ya fahimci me take faɗa. Murmushi Addarama ta yi dan sata kallon Saifuddin ɗin ta cikin kulawa ta ce, hakan ma yayi, tunda da shi ya ce ba shi da zaɓi. Hayatuddin ne ya ɗago kai tare da duban ummin cikin nutsuwa ya ce, a cikin dangi kuma, tab, ni kan ban so Hamma ya auren dangi. To idan ma haka ne, ai ga nan Amina da Asma'u duk suna son shi, musamman ma Amina da ke bala'in san sa, ai sai zaɓi ɗaya a cikin su ko? Dan jumu Ummi ta nan ta saki murmushi cikin gamsuwa da kalaman Hayatuddin ta ce, tabbas kawo ko ni na manta da batun Amina. Gaskiya yarinya akwai hankali, sannan kuma tana da kirki sosai. Don ko lokacin da yake jinya a asibitin Abuja ta kula da shi sosai. Gaskiya na yaba da hankalinta sosai, tana son babana. Duban Ummi Addarama ta tare da cewa, "Okay, wannan nurse ɗin ba? Gaskiya ni ma yarinyar ta kwanta min a rai. Sai dai kuma wace ce Asma'u dan ban shaida ta ba?" Jarab Hayatuddin ne inda ya ce, wata jarumar fim ce, kin ma san ta ai. Wannan Asma'u Ahmad Mutawalla wacce take rawa da waƙa, tauraron ta yana haskawa sosai. Idanu Addarama ta dan zaro tare da cewa, mai rawa da waƙa kuma, cap, a wani gidan? Gaskiya a'a, Amina dai ta yi dan yar gidan mutunci ce da dukkan alama. Kuma Saifuddin da yawan kishi ai ba zai iya auren ta ba. Cikin gamsuwa Ummi ta ce, tabbas ni ma Amina ta fi kwanciya mun a rai. Dan dai ita Asma'un gamsan ba ta yi ba. Dan idan ma muka zaɓi ta ba mu san da wanne ita kuma za ta zo ba. Duba da irin larurar da yake fama da ita, san bai dace a aure wata 'yan nanaye ba, wanda suka saba cuɗanya da maza ko da yaushe suna cakuɗe da maza a waje guda. Ga Saifuddin da ɗan karen kishi, ba lalle ma ya sami ingantacciyar kulawa daga gare ta ba. Amina ɗin da ita muka zaɓa. Nan Addarama ta jinjina kai cikin gamsuwa. Shi ko Saifuddin da ya dukar da kanshi ƙasa sai a lokacin ya dago. Kasancewa bai kalle su ba, hakan yasa bai san me suka tattauna ba. Madannin wheelchair ɗin sai danna kai tsaye nufi hanyar barin falon. Dan ya gaji, so yake je ya kwanta ya huta. Yana fita Ummi ta duba Hayatuddin wanda ke ta aikin zubawa cikinsa abinci. Cikin kulawa Ummi ta ce, Hayatuddin, ba wayarka. A dabirce dago kansa, kasancewa ya kai loma abinci bakinsa. Hakan ne saka shi kwarewa, take tare ya sarƙe sa. Da mamaki Ummi ke kallon sa yayin da Addarama kuma ke yi masa sannu. Bottle water ta miƙo masa, dan ya amsa ya buɗe kafa bakin goran a bakinsa. Sai da ya sha sosai sannan ya ji ya samu relief. Cikin kulawa Ummi ta ce, sannu, haba, kai ma sai cikawa cikinka abinci kake babu ko tsayawa. Ta yaya ba za ka kware ba? Bacin abincin ba guduwa zai ba, kana abu kamar mara gaskiya. Shiru ya tare da ƙoƙarin neman hanyar barin falon. Duban sa Ummi ta tare da cewa, ina kuma zaka je? Ba cewa ne ka bani wayarka na ɗauki nan ba Amina ba? Jin haka ya sa shi soke gagarumar ajiyar zuciya. Zaro waya daga cikin aljihun wandon sa ya shiga contact ɗinsa, inda ya lalubo namba Amina nan ya miƙa wa ummin nasa. Tsab Ummi ta kwafe namban Amina inda ta sanya a wayarta, kana ta miƙa masa wayarsa. Haka ya wuce sama sum sum sum, da ganin sa kasan bashi da wadatacciyar gaskiya. Na Drama da Ummi suka ci gaba da tattaunawa kan sabon auren da za a ƙara wa Saifuddin ɗin. Sai a yanzu ne suka samu sake ganin cancantar yin hakan, saboda Zaliya ta guje sa tana ganin ciwon shi ne ƙasashe ne. Yayin da su gani suke dan shi ne ƙasashe ne yasa ta guje shi, sannan babu wata mace wacce za ta iya zama da shi. Hakan yasa dole ne masa aura masa Amina, tunda da ita tana son shi, sun tabbatar da cewa kuma za ta kula da shi. Sun taɓa hira kafin Adrama ta tafi, Ummi kuma ta tafi ɗakin da ta kwanta, bayan ta kira Baffa Ali ta sanar masa zaɓin da ta yi wa Saifuddin ɗin. Sosai shi ma Baffa Ali ya na'am da batun, nan take kira Baba Malam ya sanar masa da batun. Sosai Baba Malam ya ji daɗi, don ko ba komai hakan da suka yi sun karrama sa. Saifuddin ko yana shiga ɗakin sai soma rage kayan jikinsa. Ƙarasawa gaban tangami man gadon sa yi, ne ya sauka akan wheelchair ɗinsa inda ya hau gadon. Limshe idanunsa ya tare da jawo blanket ya rufe jikinsa. Maganar ƙarin auren nasa da ya dawo ransa ne ya sa shi jin wani irin ɗaci a makoshinsa. Sam shi bai ma ɗauki abin da gaske ba, ya san suna faɗa ne kawai. Amma shi ne ya ga ta wani ƙara aure. Shiru zai yi ƙyale su, ya sanar da kwana 2 su ma za su daina batun. Ina nan kwance ji vibration a wayarsa dan dama a kusa da shi take. Ɗaukar waya yayi tare da dubawa, ganin saƙon da Ummi ne ya sa shi buɗewa. Namba waya ne a rubuce da kuma rubutu a ƙasa kamar haka. Wannan namba ita ce namba matar da na zaɓa maka a matsayin wacce zaka aura, saboda haka kai saving ɗinta. Yana gama karanta saƙon ya tashi zaune cikin hanzari, jiya gabansa ya faɗi. Cikin sauri ya jawo rigar sa da ya cire, dan ya sanya tare da hawa kan wheelchair ɗinsa. A hanzarce ne faɗin ummin, dan ya fi lura su da gaske suke nufin ƙara mishi auren. Ko da ya ƙarasa falon ta bai ganta ba, kai tsaye nufi bedroom ɗinta. Tsayawa a jikin ƙofa ya tare da yi mata knocking. Ummi da ke kwance jin ana knocking ya sa ta tashi ta zauna. Murmushi ta yi dan ta san cikin biyu za ya ɗaya, ko Saifuddin ko kuma Raliya. Shigo, ta faɗa a taƙaice. Da sauri ya turo ƙofa ya shiga. Ummi na ganin sa ta ɗan tsime tare da dubansa. Ƙarasowa ya har gabanta inda ya kamo dukkan hannayenta. Kansa ya shiga girgiza mata alamun a'a. Murmushi ta tare da cewa, a'a me, ba za ka yi auren ba ko kuwa me? Ba ka san zaɓin da ne baka ba kuma za ka iya karɓar sa a matsayin zaɓi ba ko? Shiru ya tare da limshe idanunsa, kansa ne ke sarawa cikin body language ɗinsa ya ce, ba wai zaɓin ki ne ba na so ba Ummi, ki dube ni ki gani fa, ta ya zan iya rayuwa da mata biyu? Ko kuma da abin da dakta ya faɗa ne? Ina ɗauke da nakasa, bana jin cewa zan iya ba mata biyu kulawan da ya dace da su. Dariya Ummi ta sanya tare da dubansa, sai da ta yi dariya sosai sannan ta ɗan soma tsagaitawa. Shi kuwa Saifuddin kafe ta da idanunsa tare da sanya mata fuskar tausayi. Dan tsagaitawa da dariyan Ummi ta tare da cewa, ikon Allah, yau kuma Saifuddin kai da kanka kake kiran kanka na ƙasashe? Duk saboda an ce ka ƙara aure shine haka aminta cewa kai na ƙasashe ne? Har kuma kake kiran kanka da hakan? Tsawon lokaci ban taɓa jin ka kira kanka da wannan sunan ba. Amma yau sai gashi da kanka ka faɗa ka kuma nanata. Lalle ma kuwa, to wallahi insha Allah auren nan babu bashi, sai an yi shi. Na kuma gama yi maka zaɓi.
Umarni ne, idan kuma ka ce a'a shikenan sai ka kira surukin naka wanda ya yanke hukuncin, ka ce masa kai ba za ka bi umarninsa ba. Idanun sai ya limshe, jin zuciya sai yake ta yi masa nauyi. A kasalance cikin yanayi mara daɗi ya ce da Ummi ta sanar da shi wace ce zaɓin nata. Don Ummi ta ce idan yana buƙatar sani zai iya zuwa ya tambayi Adda Rahama, za ta sanar da shi ko ma wace ce. Jin haka ya juya ya fita jiki a mace, yana mai sakawa a ransa to wace ce ita, ina suka samu ta da za su liƙa mishi ita. Tuno babu inda zai samu amsoshin duk waɗannan tambayoyi sai wurin Adda Rahama. Aiko kamar jira yake cikin sauri ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa inda ya kimtsa kansa. Ko da ya fito text ya tura wa Ahmad kan cewar yana son ganin sa. Kasancewa Ahmad ɗin na cikin gida hakan ya sa mintuna kaɗan sai gashi ya fito. Cikin nuni Saifuddin ya ce da Ahmad ya kai shi gidan Adda Rahama. Sanin kwanan zancen ya sa ba musu Ahmad ya ɗauko musu mota dan suka shiga. Inda ya ja su zuwa gidan Adda Rahama bayan sun biya ta Jennifer sun ɗauki Ishaq. Bayan sun biya ta Jennifer sun ɗauki Ishaq, wanda zaton Saifuddin Ishaq zai bi bayan shi. Ko da Adda Rahama ta gansu bata yi mamaki ba, dan tun kafin zuwan su Ummi ta kira ta ta yi mata bayanin komai. Tire ɗin drinks masu sanyi ta dire a gaban su. Ahmad ne ya ɗauki kwalin exotic ya miƙa wa Ishaq, kana shi ma ya ɗauka inda ya soma kwankwaɗa, dan shi fes yake jiransa ba shi da wata damuwa. Haka ma Ishaq da shi ya fi kowa jin haushin Zaliha, kuma baban shi ya mishi bayanin san ƙarawa Saifuddin aure da baban Zaliha ya shiryawa. Saifuddin ko fuska ya marere ce, duban Adda Rahama ya tare ɗaukan wayansa. Cikin message ɗin Ummi ya shiga, dan ya nuna mata fuskar wayar tare da mata alamar tambaya kan cewa wace ce ita, ina take. Murmushi Adda Rahama ta yi masa tare da cewa, me abin ta da hankalin kaka ne Saifuddin? Da ka nutsu ma dan amaryar taka ba boyayya bace a wajen ka kasanta. Cikin san ƙarin bayani ya zuba wa Adda Rahama fararen idanunsa. Duban tsab Adda Rahama ta yi masa kana cikin nutsuwa ta ce, na san ka san Amina ai. Wannan nutsun da ta ba kulawa a lokacin da kake jinya a Abuja kafin kuce India. To ita ce dai Ummi ta zaba maka. Ni ma kuma na yi na'am dan yarinya akwai hankali masha Allah. Ka tuna har gida ta zo ita da mamanta suka duba ka da jiki. Idanun sai ya zazzaro waje tare da jujjuya kai da ƙarfi sosai ya shiga mamaki. Lokaci ɗaya ji kamar an watsa masa ruwan zafi. Cikin yanayin magana sa wanda ya saba wato magana kurame ya ce, Allah ya sauƙi ni na auri wannan Amina. Me zan yi da ita? Bazawara ce fa. Cikin tsananin mamaki Adda Rahama ta dube shi, kallon sa da kyau tare da faɗin, kai Saifuddin ban da shari, bazawara kuma, wa ya faɗa maka cewa bazawara ce? Murmushin gefen baki tare da jijjiga kansa. Cikin nunin sai ya ce, ina ba zai yiwu ba, ni ne zan auri bazawara? Cap, Allah ma ya sauƙi. San bana son sauran wani wallahi. Allah ya kiyashe ni sadiq kashin da wani ya riga ya tsotsa. Baki Adda Rahama ta buɗe fuska cike da tarin mamaki. Sauki ajiye zuciya ta tare da cewa, wani kama ya ce da kai ita bazawara ce. A shagube rubuta addan nasa, ai ba sai an faɗa min ba. Cikakken namiji idan dai ya nutsu, idan mace bazawara ce zai gane ta ido. Kuma na yi imani cewa Amina bazawara ce. Saboda haka ni dai bana son ta wallahi ba zan iya ba, ba kuma zan aure ta ba. Ahmad da Isa kam dariya suke yi sosai fahimta abin da yake faɗin. Baki Adda Rahama ta taɓi inda ta gyara zamanta. Duban sa ta da kyau ido cikin ido ta ce, na ji kuma dai bazawara ce ita Ummi ta zaɓa maka a matsayin mata. Sannan da kake magana cewa ita din bazawara ce. Ina ce kai ma bazawara ne tunda dai ka yi aure. Bakin sa ya turo gaba a shagwabe narke fuska. Cikin magana kurame ya ce, wallahi ina bana son Amina. Yarinyar da idanunta suke a buɗe ta fi riga ta san namiji. Sannan kuma ni har yanzu matashin saurayi ne. Ta yaya ma zan yi da na aure Amina? Duban Adda Rahama ya tare kamo hannunta cikin yanayin da ya saba musu alamar magana ya ce, kin sani tun ina ƙaramin yaro na ma ko ta yaya bana amfani da tsohon abu. Hatta kaya idan ya kasance gwanjo ne bana sawa. Sannan idan ya kasance wani ya taɓa amfani da abu, bana kuma amfani da abin. A iya tsawon rayuwata na fi son komai sabo, ko da wajen zama ne na fi son sabo. Bana son wanda wani ya taɓa amfani da shi. Hatta mota ko waya hannu ban taɓa amfani da saƙon ba. Komai na fi son ya kasance sabo. Ko lokacin da nake makaranta ko yaushe ni nake zuwa na ɗaya a cikin aji. Bana taɓa yadda na zama saƙon a komai na. To me yasa yanzu zan yadda na auri mace second hand? Sauran wani wanda wani ya cakalkala ya bari. Ragowar wani fa'ad da Rahama. Tunda nake gidan nan ne kawai na taɓa siyan abu second hand. Kuma shi ma kin san sai da na sabunta mana shi. Ba zan iya auren sauran wani ba, kin fa san ina da kishi. Kansa ya girgiza tare da cije labbansa. Baki buɗe Adda Rahama ke kallon sa, sosai take mamakin ƙarfin hali irin da Saifuddin ɗin. Shi ko Ahmad da Ishaq da ke gefe sai kirkira dariya suke ta yi, don sosai show ɗin da Saifuddin ke yi musu daɗi. A je zuciya Adda Rahama ta sauke tare da cewa, kuma menene da Ummi ta gama magana, kuma ta yanke hukunci wanda mu duka mun gamsu. Ta kuma ce za ta sanar da Baffa Ali dan a samu a yi bikin cikin gajeren lokaci game yadda Baba Malam ya buƙata. Kai da za a yi maka auren gata ma? Me yana damun kanka? Sadaki, kayan aure, komai da komai duk baban Zaliha ya ce ya ɗauke ma. Wannan kaɗai bai isa saka farin ciki ba. Auren huce haushi fa za a yi maka. Jan kujerarsa baya inda ya kwaɓe fuska, dan ya dubi Ahmad ya ce su tashi su tafi. Kana ya ja hannun Ishaq. Shi dai Ahmad dariya kawai yake yi har hakan ya so ya kula da Saifuddin. Haka dai suka dawo gida bayan sun sauke Ishaq. Ko a mota Saifuddin fuskar nan tasa daure take tamau. Suna isuwa gida kai tsaye faɗin Ummi ya sake komawa. Ganin sai ya sa Ummi kafe sa da ido. Cikin sanya fuskar tausayi yayi wa Ummi alamar cewa shi baya son Amina saboda bazawara ce, sannan kuma shi tsoron ta ma yake ji, ga ta da kallon tsiya sai ka ce mai ya, gaba ɗaya idanunta a buɗe suke. Duba sa Ummi ta tare da yin dariya zuci, ba ta yi mamakin jin cewa Amina bazawara ba ce, saboda kafin iso wasu Addarama ta kira ta ta sanar mata. Gyara tsayuwa ta tare da cewa Allah mai iko, yau kuma Saifuddin kai ne mai tsoron mace? Saboda baka san auren ba shi yasa kake tsoron ta ko? Sake shagwabe fuska yayi, duk inda so Ummi ta fahimce sa iyawa ta yi, da ƙarshe ma juyawa ta yi ta koma cikin ɗaki.
Ganin haka ya sa shi koma faɗin sa, ransa duk babu daɗi. Wani haushin Amina ne ma ya cika masa zuciya. Wannan rana haka da yi bacci zuciyarsa duk ba daɗi. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 40. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.